Assalamu alaikum. Idan na fahimce ka, littafin da na bayani a kai ranar shi kake magana a kai ko? Saboda in na lura da inda ka rubuta comment, ka rubuta comment ne a daidai gurin da in na fahimta na yi magana akan wannan littafin wanda gwarzon marubuci ya rubuta, jagoran masu bincike, mai ɗora hankali kan abin da mutane ba su lura ba, mai mai da alƙalami takwabi. Alƙalamin shi ma shi ya fi takwabi, wanda alƙalaminsa yana yaƙan jahilci ne. Mutumin da ya shiga ya nutso a cikin ilimin falaki, ya yi nutso a cikin ilimin chakra, ya yi nutso a cikin ilimin ruhaniya, ya yi nutso a cikin ilimin horari da mundana, ya fitar da abubuwan da mutanenmu suke cikin duhu a cikinsa. Kana magana akan littafin da masanin astrology mai zurfin nazari ya rubuta, mai kallon taurari da idon hikima. Kana magana akan littafin da masanin ilimin astronomy ya rubuta, wanda yake da sirrin sammai a hannunsa. In na fahimta, kana magana akan littafin da masani gwani akan ilimin horari ya rubuta, mai nazarin mundana cikin nutsuwa, mai auna al'amura da hikima ba tare da surutu ba sai da hujja. Kana magana akan mutumin da ya ƙalubalanci manyan malamai ta fage daban-daban. Kana magana akan mutumin da malamai da dama suka koma bayansa saboda cire mishi hula da suka yi akan iliminsa. Kana magana akan malamin da ya kasance in ya ɗora biro akan littafi, to tabbas sai ya fitar da duk wani hukunce-hukunce da ya kamata a ce mai karantawa ya fahimci me ake magana a kansa. Kana magana akan masanin technology kuma masanin astrology kuma masanin astronomy ko? In na fahimta, to wannan namba a nan za ka samu Dr. Anas Abubakar, marubuci, mahikimi kuma masani. Ba na da na sanin ɗaukan wani abu nashi in tallata, saboda na san ko na tallata ɗin ko ban tallata ɗin ba zai tafi, amma in na tallata ɗin ni ma kamar sacrifice ne a gare ni. So ka ɗauki namba, duk mai buƙatan wani littafi ilimin sanin falaki da harshen Hausa, na ɗaya, na biyu, har ma da na uku, ba iya nan ba, karatu akan ilimin horari. Amma in baka shawara guda ɗaya, in kana so ka san wannan littafin ko ka siya na ilimin horari ɗin, ka fara zama ɗalibi tukunna a ɗaya daga cikin makarantun da ake koyar da wannan ilimin, musamman ma makarantarsa. In ba haka ba, za ka sai bango ne, saboda sai dai ka kalli littafin. In ka tara magana littafin, dai ka ce kana da shi, don ba abin da za ka fahimta muddin ba ka da ilimin, saboda littafin na masu ilimin ne. In kana sha'awan ka san ilimin falaki ne, to ka fara da littafin koyon ilimin falaki a harshen Hausa. Ka ɗauki na ɗaya, ka ɗauki na biyu, ka ɗauki na uku, sai ka tafi YouTube channel na Calypso mai suna Ilimin Tafin Hannu TV channel, sai ka je ka koyi karatuttuka daban-daban da suke magana akan falaki. Shawara guda ɗaya: kada ka haɗa littafin shi da na wani, kuma kada ka haɗa karatuna da na wani. In kana so ka fahimta, ka fara sanin me muka yi karatu a kai tukunna kafin ka nemi na wasu in kana buƙatan ƙari. Saboda idan ka je ka jiyo wancan karatun, ka jiyo namu, to za ka iya samun ɗayan biyu, in ma shubuha, in ma ruɗewa. Na gode, assalamu alaikum. Ga namban shi.